Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Za mu koma cikin wato kasuwan Fanteka da ke garin Kaduna domin ci gaba da tattaunawar mu da Alhaji Dogara Suleiman, wato sarkin maƙeran Kaduna. A don haka sai a gyara zama da mu domin ganin yadda wannan tattaunawar zai kasance. A yi kallo lafiya.
To muna nan bayan wana, ai, bayan Nuhu ya mutu, Malam Nuhu, shi ma duk ɗan Zariya ne, duk ɗan gidanmu ne. To sai aka ɗauko sarkin maƙera wana Mai Tawakkali, sai aka bashi. To yana nan kuma yana ci gaba da riƙo tare da waɗanda aka naɗa suna duba Fanteka. Dan shi sarkin maƙera ne, amma kai da ganin shi ka san ya isa ya riƙe Fanteka gaba ɗaya. Dan shi ciyaman in an naɗa shi ba shi da ikon zartar da wani abu sai abin da sarkin maƙera ya.
Bayan shi Allah mishi rasuwa ne ke kuma sai
Bayan Allah ya mishi rasuwa, to sai aka ciyaman sai ya ce to mu ba za mu bar Fanteka ba shugaba ba. Saboda haka duk maƙerin da ke Kaduna wanda ke son sarkin maƙera ya zo ko ya rubuto takarda. To shi ne aka sa ranar da za a yi wannan. To babbar rumfa a Enugu Road, don cikin kamar layi guda ne. To aka tara waɗannan maƙera, aka ce to abin da ya tara mu ga abin da muke buƙata, ga abin da muke buƙata. Ba za mu zauna Fanteka ba mu da shugaba ba na masu sana'a, tunda yake shugaban nan na masu sana'a ya riƙe tarihi. Kuna ganin abubuwa wanda 'yan makaranta aka ba su a Kongo, kowanne an ba shi da irin abin da zai yi. To sai ya gangaro ya zo rumfanmu, sannan ya zo mana da shi a rubuce, sai mu duba a takarda, sai mu yanka irin abin da yake so. In muka haɗa mashi fa ya kai, to shi bukatan shi ya biya.
To yanzu a ƙarshe, ka duba, me za ka ce a game da yadda sana'a yake a yanzu, sana'a ƙira take a yanzu a ƙarshe, da kuma shawaran da za ka ba da wajen inganta sana'a?
To alhamdulillahi, sana'a wanda take yanzu irin na wannan ta kau. Duk wannan sana'a da muke yi yanzu ya zama na zamani. Ni kaina rabona da ƙira na kai shekara 15. Tun da yake tun lokacin da aka yi wani lokaci da aka hana riƙe takubba da su mashi haka, su gariyo, su abun nan. To sai na ce to duk mu janye wannan ƙira, sai mu komo na zamani.
To amma kuma akan yi, har yanzu ana hawa ai, akan yi siddin dawaki wanda ake hawa da su irin su Kano, Zaria ɗin da makamantansu, da takuba da akan yi ado da su don hawa.
To alhamdulillahi, ai ka ga a nan in na buƙaci irin wannan sai in koma gida.
Can Zaria.
‘Ya'yan yayyina da ‘ya'yan ƙannina su zan sa su su yi. Tun da yanzu ana yi, yanzu da za a zo a ga takobi na a jingine, sai a ce, sai a shigo a ce me za ka yi da shi? A dosa waɗansu abubuwa wanda yake Yawwa.
bai dace ba.
To amma duk wannan da ka gani, in ka duba hawan sallah, za ka ga irin duk abin da muke yi.
Duka ne, ƙwarai kuwa. To, me shawararka ga matasa musamman wajen riƙe wannan sana'a na ƙira, ko da ba irin naku ba, ko wanda ake a zamanance a halin yanzu?
To alhamdulillah, shawara na ga matasa da wanda na riƙa, ni a taƙaice daga zuwa na nan har ya zuwa yanzu, Ba zan ce maka na riƙa mutum ga iyakan shi ba, don akwai lokacin da za a cika rumfana har waje, wannan in ce ga abin da za a yi, wannan in ce ga abin da za a yi, har aka ƙirƙiro mana abun awon mai na injin oil. Da ba mu ke yi ba, da aka zo mana da shi a takarda. To abin injin oil ɗin nan, to bayan mun koyar, to sai in ce maka duk Najeriya, duk inda ka je ka ga abin injin oil, daga nan Kaduna ya tashi, daga ƙofar rumfana ya tashi.
Daga nan aka fara
Ai duk inda ka gani, duk wanda ka gani a nan gefe.
Ma'auni na injin oil da ake auna da babba da ɗan ƙarami da ɗan madaidaici, ga sunan kala kala.
Yanda ka ga Bature yawo gallon, yawo half gallon, yawo quarter, yawo pence, to haka muke da shi. Muka ɗauki tarihin shi, mu ma muka auna, shi ne muke gaba da yin shi.
To a sarki, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ka ba mu.
To, alhamdulillah.
Amma wannan hira tamu ba za ta tsaya nan ba, nan gaban Allah kai mu in mun samu dama za mu dawo mu samu wannan cikakken tarihi akan abin da ya shafi wannan sana'a.
A in na baka ta Ba matuƙa kuwa. To Alhamdulillah, ai kaga kamar yadda Malam Salisu ya faɗa, yana son gwamnati ta taimaka mana mu masu sana'o'i bisa kan halayyar da muke ciki yanzu. To mu da abin da gwamnati take mana, tun daga Dunguru zuwa Huntuwa, sikwatin da ke gurin wadda aka cire na jirgi za a ijiye a Zaria. Haka kuma daga bakin iyakan Kano abin da ya kai Guru za a kawo Kano. Duk sarakunan nan mu ba a ba mu komai, sai a tarkata mana wannan ƙarfe. Ya fi a zo a ce ga miliyan kai yaƙi da shi. Haka ni ma inda aka zo aka ce sarkin maƙera zo ga kayanku, to haka ni kuma zan tara maƙeran Kaduna ga baki ɗaya in ce to kuma ga abin da gwamnati ta ba mu.
To don haka kana kira gwamnati ita ma ta tallafa muku.
Ta tallafa mana.
To madalla. Sarki, muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Allah ya ƙara girma.
Ni ma na yi farin ciki da wannan zuwa naku, wanda yake muna son nan gaba ku zo mu ba ku tarihi wanda yake yadda muka faro ta ƙarfe, wannan ƙarfe ga abin da muke faro da shi, wannan ƙarfe ga abin da muke yi da shi.
Allah ya
Hatta yanzu in ko anini a maɓallinka ne, ina da damar yanzu in je in sarrafa shi in kai kasuwa in karɓi kuɗi da aninai da sule-sule da tarare da sissa.
To madalla.
Ni kai na farkon ƙira na da anini na fara.
To madalla. To sarki, muna godiya. Allah ya za a haka nan gaba.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode, Allah ya taimaka muku.
To sai mu ce an gaishe da Alhaji Dogara Suleiman, sarkin maƙeran Kaduna. Da fatan masu kallon mu kun ji daɗin wannan tattaunawa da aka yi tare da shi, kuma a yau ne inda muka wato karkare tattaunawar mu da shi. Da fatan an ƙaru.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.